Nozzle na normal injector za ka ga yana kasancewa a sama ne a jikin nan wurin. A nan za ka ga akwai nozzle. Shi kuma wanda ya zo da tsari na GDI, za ka ga nozzle din shi kuma yana ƙasa ne, direct yake sauka akan piston, babu wani abu da yake tare shi, ba wai sai valve ya buɗe yake shiga ba. Idan ka ji ana ce ma mota GDI, ko motar da take da tsarin GDI, ko kuma wanda za a ce ma down nozzle, duka ana kiransu da wa'annan sunayen. To, mota ne wadda ta zo da tsari na nozzles, wanda nozzle din direct yake saukar da mai akan piston, sabanin normal mota wanda muka sani cewa nozzle ɗinta suna sama ne daga jikin intake manifold, zai sauka ne in iska ya zo su shiga tare da iska cikin piston. Shi wannan tsarin da ake ce ma GDI, gasoline direct injection, ko in ce gasoline direct injector, yana saukar da mai ne direct zuwa kan piston. Motoci da yawa na zamani suna amfani da irin wannan tsarin, musamman motocin da suke amfani da tsarin rage shan mai, suna saukar da mai direct ne akan piston kafin plug ya zo ya bada wuta ya ƙone ya fita. Akwai motocin da suke zuwa da irin wannan tsarin, musamman na zamani. Akwai kuma wanda suke zuwa da tsarin ma gaba ɗaya suna da nozzle a sama kuma suna da nozzle a sama. Akwai nozzle haka kamar yadda na wannan yake a ƙasa, sannan kuma a sama, daga sama injector kuma akwai nozzle. Akwai Corolla, new model Corolla da take zuwa da irin wannan tsarin. Akwai kuma new model engine na Venza, Avalon, new model ne na 2GR, shi ma yana zuwa da double nozzle. V6 ne amma nozzle guda 12 yake zuwa da shi. Yana da nozzle guda shida a sama, yana da kuma nozzle guda shida a ƙasa. Kamar yadda kuka ga wannan, kun ga shi wannan nan wurin injector ne, amma ga nozzles ɗin shi na a ƙasa. Haka wasu Toyota ma suna zuwa, kamar 1AZ, irin wanda suke biyo Avensis, su ma suna zuwa da down nozzle, wanda shi ake kira da GDI, wanda kowannen su za ga yana zuwa da wani abu da muke ce ma divider, yana kasancewa a nan gurin. Kun ga nan gurin, nan ne wurin zaman divider, wanda shine yake taimakawa yana spraying fuel ɗin, yana ƙara fetur ɗin ƙarfi, yana sauka kan piston. Wannan shi ne. Akwai mutane da yawa wanda ba su san me ake nufi da GDI ba, ko kuma in ce me bambancin GDI da normal injector. Shi normal injector yana kasancewa a sama ne.
So all from all na oh shi ya ga
Nozzle na normal injector za ka ga yana kasancewa a sama ne a jikin nan wurin. A nan za ka ga akwai nozzle. Shi kuma wanda ya zo da tsari na GDI, za ka ga nozzle din shi kuma yana ƙasa ne, direct yake sauka akan piston, babu wani abu da yake tare shi, ba wai sai valve ya buɗe yake shiga ba. Shi kuma irin wannan na normal nozzle, shi kuma sai valve ya buɗe sannan fetur yake sauka kan top cylinder. Wannan shine bambanci tsakanin GDI da normal nozzle, wanda wasu motocin kuma suna zuwa da tsarin duka biyu, da GDI da normal nozzle ɗin sama da ƙasa, wanda ya kana da irin wannan motar, in ka wuce da gudu sai an nemo ka, don ko wutan birkin ka wani ba zai gani ba. Eh mana,